Zamani ya wuce. Ina littafin Allah yake da sunnan manzo da abun nan tafassara, shine muke karantawa. Wannan shine shi, hadha huwa al-islam, ba wanda mutane ke yi ba. Saboda haka kamu na ɗauki doka a hannunmu, kamu ɗauki doka. In ba za mu iya ba, mu tsaya iyakan abin da za mu iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai kallafa ma rai sai abin da za ta iya. Allah yana gani, ya san abin da za mu iya, mu iyakan ƙoƙarin mu. Saboda haka mu zaɓi shugabanni. Wancan karon da muka yi mulki shekara 8, me kuka ga ya bayyana? Da kuka ga ya bayyana, duka mukarraban shugaban da ya rasu adilai ne ko azzalimai? Eh?
Zalimai ne.
Sun sata ko wasu sata ba? Akwai wani abu da na ce, Buhari, ka yi hankuri, kakka nemi mulkin nan, na san kana da wani rauni, ba ka iya kontrolin mutane. Mutane aka tashi ta ba ka son Buhari kamar ba ka son annabi ko? To gashi nan sun cutar da shi, domin Umar bin Khattab radiyallahu anhu yake gaya wa sahabbai, in na yi in na zaɓi mafi kyawun ku na saka, na sa muku wakilai, na sa muku su ne gwamnoni, na yi nawa? Sai suka ce e kayi, tunda dai ka zaɓi wanda ya fi alheri. Ya ce a'a, sai kuma na duba me suka aikata, shin sun yi abin da na ce su yi? Don ka zama gwamna ko ka zama president, ba wai ka ce a'a na zaɓi mutane ba, sai kuma ka duba me suke yi. Yana cikin hisabin da Allah zai maka. Kullukum me ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wayannan ra'iyan ka ne. To kun ga sun durmiya shi, sun tura shi ya karɓi abin da ba zai iya ba. Mun gaya muku ba zai iya ba. Kuma dukkan mutanen da ya karɓa sun taimaka muna. Muna nan dai da talaucinmu, talauci. Muna nan da dukkan mu'assasat, tun daga soja, 'yan sanda ne, dukkan mu'assasat, federal character, har yanzu an cuce mu. Akwai wani akwai Federal Character Commission ko? Kun san abin da ya kamata a yi? Kowane ministry yanzu ya kamata, ba sun fara wai America ta fara muna cutan Kirista, muna kashe su ba ko? To yanzu ne musulmi da muna da ƙarfi sai mu ce to a'a, ba ma haka ba, a zo a sake lalima kawai, a shiga Ministry of Health, a shiga Ministry of Finance, a shiga ministry kaza, a yi lale kawai, kowane ƙasa, kowane local government a bashi nashi representative. Ko ba haka ba? Tunda magana muna cutar ku, a to yanzu a yi dai, a yi adalci, mun yadda za mu ba ku haƙƙin ku, ku ba mu me federal character. Amma ina suke? Suna can suna me? Suna bacci. Kuma ka ba su mulki su sata, kuma satan nan ba wanda suke taimako sai su da 'ya'yansu ko? Arewan nan fa muna cikin matsala fa, kuma matsalar shugabannin ne. Kai, ya za a iya kawo hari arewa? Kuma kun san dukan ku ƙarya ne, da ƙarya ka kawo hari, amma ina shugabannin, me suka yi? Sun set. Ina malamai? Kawo muna hari kan ƙarya, tsoratar da mu, a ba mu sharuɗai, sannan kuma a shigo da kuɗi ƙasar nan a ce a wannan kashi na Kirista ne. Wani ƙasa ne ma za ta yadda a shigo da abu don a raba al'umma? Ba wata ƙasar da za ta yadda. Sai ce a ko dai ka kawo dukan mu, ko ka riƙe abinka, ba masu koko. Amma duka an yi haka, ba mai ma magana, ba mai surutu, kowa ya can yana tsoro. Irin halin da muke ciki kenan a wannan ƙasa. Suna leɓewa sun zo yaƙin 'yan ta'adda.
To suwa suka yi 'yan ta'addan? Ai su ne, su ne suke yi Boko Haram. A ku ji wani abu nan, ba sabon ba. Safiyar da za a sa bom ɗin nan, ƙarfe 8 na ɗan kwanta, sai aka bugo mu waya. Ba zan gaya muku wanda ya bugo mu waya ba. Sai ya ce mun gashi ana security briefings, wai an ce ina cikin list na Boko Haram wanda suka yi earmarking za su yi eliminating. Daga Abuja ka bugo mu, ana security meeting, cewa an yi earmarking ina za a eliminating ina, kuma su waye Boko Haram. Sai kusan la'asar za mu je tafsiri a cikin azumi, zan yi projection. Yan jaridu sun tsare ni nan muna hira. Saboda haka sai na ce masu projector su fara tafiya kafin biyo su. Daidai lokacin azahar din a la'asar, motar na ɓillowa, tana fitowa nan hanya nan, sai muka ji bom bom ya tashi. Daga can ƙarshe akwai masu sayar da motoci wurin, sun ga mutum biyu kan mashin tare suna so su haƙa bom. Wurin haƙa bom ɗin nan, ko saurin cewa ko sun latti ga wannan, sai abin ya tashi da su. Lokacin su Usama suna nan, na ce kuje kuje ku ɗauki hoton wurin. To da suka je, zuma ta tashi, zuma tana halbin mutane a wurin. Saboda haka, amma sun ga ɗaya daga cikinsu yana motsi kuma yana da sarƙa da pistol, kuma pistol ɗin nan cewa in ban bai aiki ba kuma ga me, ga bindiga ta ƙarisa. Sai muka bi haka muka je masallaci aka yi tafsirin. Wa suka zo suka kare wurin? Sojoji daga First Division, sojoji ba 'yan sanda ba fa. Su ne suka zo suka yi cordoning wurin suka kare. Ku tuna lokacin an saka mana sojoji suna kare, suna checkpoint cewa 'yan Boko Haram ko wai za ka checkpoint kana nemo Boko Haram? Wai a ce tsoho ya sauka kan mashin ya tafi wulaƙanta mutane. Shikenan, da na dawo sai wani jami'in tsaro ya bugo mu waya, ya ce sojoji sun ɗauke wayannan mutanen, sun ɗauke kuma sun hana a yi investigation. 'Yan jarida suka zo mana, ɗan BBC, na gaya musu wannan maganan. A lokacin suka je First Division suka ce ga abin da Sheikh Gumi ya faɗa, kun ɗauke jikin wayannan mutane, ana so lokacin ba a san suwaye Boko Haram ba, gashi mun samu Boko Haram a hannu, mu san ko suwaye. Sai lokacin suka ce wai su ba wai ba su da labarin wannan, ba su labarin jikin mutanen. Sai aka ɗauke su jikin aka kai su mortuary 44. Wani mai aiki a 44 ya gaya ma wani, ya ce an gansu kuma ba musulmai ba ne. Ba sa bom a Jaji ba, ba sa bom a masallaci na Sultan Bello ba, ba sa bom a Kano ba. Duka wayannan ba wani Boko Haram ba ne suke yi, ba wani Boko Haram suke yi ba. Akwai Boko Haram ai, akwai su wawaye, sufaha'ul ahlam, yawa yara ƙanana, su suna amani addini suke yi. In ka ce musu ya aka yi to bindiga nan ya zo, su ce a ai Allah ne yake taimakon mu domin muna mishi aiki, sai ya kawo muna maƙiyin ma ya kawo bindiga ya bamu. Sufaha'ul ahlam.
Ahdasul asnan, ƙananan yara ba su da basira, sai su tsammani wai Allah ne ke ba su, suna kashe musulmi duk inda ka gani. Na gaya maka duka ƙa'ida amma aka ce ka yi faɗa ga musulmi ɗaya nan, ga musulmi ɗaya nan, to alqatil wal maqtul fi nar. Musulmi da musulmi ba sa faɗa, sai dai a zauna a yi sulhu, a fahimci juna. Duk su suke saka wannan bom ɗin. Ana ruɗan mu da Boko Haram da ƙarya. Da musulmi muka zo lokacin da Buhari ya zo, cikin fa'idar da muka samu, kun ga ana sa irin wannan bama-baman domin masu yi kuma yanzu sun ga ido na kansu. Saboda haka duk wani abu ISIS, wani abu Alƙa'ida, duk wani abu duk su suka yi shi, Boko Haram duk su suka yi shi, su suke ba su makaman, su suke ba su logistics. Sai a samu wayansu bayan Allah kawai suna ɗan canjin kuɗin su, su aika nan a ce a same su scapegoat, a ce su they are sponsoring terrorism. Su ne su ma mai terrorism ba, a samu scapegoat wanda za a kama. Shugabannin security suke faɗa. NGOs an same su suna taimakawa Boko Haram a Maiduguri. NGO zai zo ya kama hotel na shekara 10, ashe ya san kenan ana buƙatar sunan haddin nan da shekara 10. To ya za a yi? Su suke yin kai ga kai wannan sakarewa, ai America ta zo za ta yi muna maki. Ta America ta haɗa ba faɗan wani Lakurawa. Za a laɓe da Lakurawa a shigo a cuce ku, a raba ku, a yaƙe ku, a ƙwace musu arziki, a ƙara faɗa, sa haɗa faɗa. Waye ƙoƙarin haɗa Fulani da Hausawa faɗa? To su ne kawai a dai sa faɗa a raba, a na wannan ci nasara wala wancan ci nasara. Yaƙin mutanen daji duk irin shi ne. Ku shiga a raba, a raba faɗan nan, tunda har ana shiga ana magana da su, ku tsaya a raba, a ga hanyar da za a yi a bari wannan yaƙin nan. Amma yanzu an ɗauko hanya mai kyau ta gyaran wannan abu. Kun san menene? Shi ne wannan masu gadin daji za a ɗauki mutum wajen 7,000 a yi horonsu, kuma kowane tsakiyar daji a mishi base, a musu helicopter. Mutanen daji su za su fara amfana da wannan forest da domin me? Ko yau ɗin nan, yau da nake magana, wasu makiyaya sun zo mu, an sace musu shanu nan Mararaban Jos, satan shanu. Saboda haka in an samu 'yan sandan daji, ba wanda zai fara amfana sai su kansu wayanda ake sace ma shanu, kuma zai sa ba sa bukatan kare kansu domin ga gwamnati na kare su. Saboda haka mai fata mu roki Allah, Allah ya bada ikon yin 'yan sandan daji, kuma a ɗiba daga kowane kabila, ka ce banda wayansu, kowace kabila, kamar yadda soja da 'yan sanda suke. Insha Allah hanyar nan zai kawo mana sauƙin magani abin da to kun ga tun kafin America ta fara wannan hayaniyar fa aka yi plan, aka fara, aka yi Minister of Livestock, ko ba an ɗauki hanyar gyara ba? To ba ta son shi yasa za ta ce a'a, yanzu kuma a zo a za a fara kawo yan yaƙi, za su buɗe fefen yaƙi, sabon fefen yaƙi. Bayan mun fara samun sauƙi, mun gane kan zaren, a'a, yanzu za ka buɗe. Sannan kuma wani abu, in mun ce to muna so mu yi forest guard, 7,000 conscripts za mu samu, muna needing ku kawo muna bindiga da ammunitions da bulletproof, za su bayar? Za su bayar ba. Za su bayar ba. Tuntuna ke neman su, su ki bayarwa makamai, har sai an samu jirgin pastor a je South Africa neman makamai, saya black market. Nigerian government tana sayan makami black market. Wai duk ba ma gane wannan abun nan.
Mu da suke yi, amma Allah ne ke bayyanawa yanzu, kun gane? Kuma mu iyakan bayani da za muku, mun ɗauke shi jihadi ne fi sabilillahi, jihad ne, domin shiru ba lokacin shiru ba ne. In kun lura yanzu, duk hankalinsu gaba ɗaya kakaf kan wa yake yanzu?
Ahmad Gumi.
Dan yana bayyanawa. Tunda na bayyana anan, na ce wani ɗauki makami, ba ma masu faɗa nake ƙoƙarin abe zaman lafiya. Zaman lafiya ne ba sa so, tunda shi ne ba sa so, kuma shi ne addinin. Kullama auqadu nara lil harbi atfa'aha Allah. To abinda Allah ke so shine wutar yaƙi a hure ta, shi ne nake ƙoƙarin yi. To duk yadda za su yi, kill him, arrest him, how is he working free? Saudi Arabia, kai, Saudi Arabian da ta kama malamanta kanta irin Safar Hawali, irin su abin nan Salman Al'auda da sauran. Saudi Arabia da take kulle malamai na kirki, bayan Allah, du'at harakiyun, masu girgiza mutane su tashi su bar shirki su bauta wa Allah, in ta kulle su kuma ni ta kama ni, aibin a mu malaman ne ko aibin akan Saudi Arabia? Ai ba za ka yi aibanta mu da Saudi Arabia ba, sai dai mu mu aibanta ta da mu. Kuma aibin ya bayyana ga kowa, mai karatu da mara karatu. Har mara karatu ya san aibi ya bayyana ko? To ya za a aibanta mu da wanda yake shi ne ake aibantawa? Wanda zai kashe ɗan jarida, ɗan jarida ba ma islami ba, ɗan jarida, amma wanda yake bayyana abu, wanda za a kashe shi, wanda zai kashe shi, wannan shi ɗin ne don mun saba mishi ya zama mu ne aibi. Suna jiga da Saudi Arabia, to ai ba Saudi Arabia da ba ce, tilka ummatun qad khalat. Saudi Arabia da muka shiga muka karatu da malaman duk waccan ta Saudi Arabia ce, wannan Saudi America ce. Ga Saudi Arabia kuma wancan Saudi Arabia. Wani aibantawa mu abin da muke kira zauna lafiya. Wannan zaman lafiyar nan kuma shi Allah ke so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kashe di ƙarshen zamani fa, yace hayin kana da takobi ka samu dutse, sai ka tabbata takobin nan ba zai iya kashe mutum ba. Shine muke gaya mutanen daji mun je su bari. Kun ga da muka shiga muna gaya musu su bari, shikenan da aka ga mun samu shiga, ba so kuma su bari ko sai da aka yi yadda aka kulle hanyar kada a shiga, domin su ci gaba da ɓanna, su kashe a kashe, a hargiza al'umma. Da abin da suke cewa, a'a, this Gumi knows where they are, just arrest him. Sai kuma da suka gane a hankali hankali, ai da jami'ai da gwamnati ne ke shiga ko, sai kuma murna ta kowa mai, sai kuma a canja wani abu. Ni zai as a captain in the army, Nigeria Army, zan je shiga kawai cikin wani suka ɗauki, sun ɗauki mu ne su jahilan mutane wawaye ba. Gidan gwamnati ma ake saukar da mu, ko ba gidan gwamnati ba?
Gidan gwamnati ma.
Catch him. He's there. He knows them. He's there. He's there. He's what? Eh?
Mr. President ne.
Ba su son mu zauna lafiya, amma insha Allah ba su ci nasara ba. Wa insha Allah zaman lafiya zai zo. Saboda haka ina kiran ku jama'a, don Allah ku yi hankuri, don Allah ku cire kabilanci. Musulunci bai san kabilanci ba. Ku cire kabilanci kakaf, ku zo mu haɗa kanmu mu zauna lafiya a ƙasar nan. Allah ya ba mu duk abin da Allah ke ba ɗan adam ya ba mu. Kuma ku ga wani abu, in Allah ya tashi jaddada addini, kamar yadda ya fito da Muhammad bin Abdul Wahab a Makka, haka ya fito mana Dan Fodiyo a nan. Kun ga Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ba ƙaramin aiki fa ta yi a nan ba.
Da mata na sa hijabi, me suke sawa? Gyale ko? To kun ga hijabi ya zo. Da shari'a ta zo, da an ce in ka ga ƙauye, in dai akwai mutum takwas, gida takwas a ƙauyen nan, to ɗaya daga cikin gidan nan gidan karuwai ne, ko haka ba? Yanzu fa? Giya fa? Don Allah, an wanke gari, an gyara ƙasa. Mu gode Allah. Wayansu suna neman mujaddidin, babu. Mu Allah ya bamu duk abin da Allah ke wa ɗan adam ya muna. Ji mahaddatan Qur'ani, da an fara competition, waye suka fi mahaddata a duniya? Mu ne. Sannan kowane masallaci ka je, ya kashi same shi? Wata rana wani ya bugo mu waya ran Juma'a a Dubai, ina Maka, ya bugo mu waya ya ce, "Kai, yau mun ga abun mamaki." Ya ce masallaci an gina shi iyakan masallaci, ga girma, ga faɗi, ga air condition, ga carpet, ga komai, amma ce ga wurin Juma'a sahu ɗaya kawai. Akwai wani Balarabe a Saudiya ya gaya mai, ya ce, "Kai, kuma tunan naku suna tsintan bola." Sai dai kuma yana so ya aibanta, sai dai tuna wani abu, ya ce, "Kai, amma dai mun lura in lokacin sallah yayi, gashi dai tana tsintan gwangwani da komai, sai ta ajiye ta yi sallah." Al'umma mai sallah irin wannan, al'umma mai son Allah da manzon shi, al'umma mai son addinin Musulunci, al'umman kun san can in za a yi wa'azi ko bayan sallah ko wani abu, da mutum ya tashi ya ce, "Billahi istannu shoye shoye hamsa da kaye, da Allah ku tsaya minti 5 kawai, zan muku wa'azi." Domin ya wuce minti 5 nan kowa zai mai nan. Su da suke gaya suka zo wa'azi, wai suna mamaki, mutane awa ɗaya ana wa'azi, su ce to an gaji, sai a ce a ƙara, sai gari ya waye. To saboda haka mu riƙe addini ne da kyau. Khudhul kitaba bi quwwa. Mu haɗa kanmu. Allah bai son kabilanci, Allah bai son yaƙi. Duk wanda kuka je na kiran yaƙi, maƙiyin ƙasan nan ne. Sannan kuma ku shiga gwamnati kakaf kafatan duka, a shiga duk wani fanni na gwamnati a shiga, kuma ku yi ilimi. Kun ga da suka ji an ce ana ilimin yan Boko Haram, kai daga jin ma ana taimaka wanda ce Boko Haramun ne, bokon da ake yin kwamfuta, ake yin wayan abubuwa, ai ka san ba Musulunci ba ne, domin Musulunci ya zo da bokon al-khawarizmi, logarithm ko logarithm ɗin da shi ake kwamfuta, algorithm da shi ake kwamfuta. Wai a zo a ce haramu, biology haramu, geography haramu. A taimaka a shiga duk komai a yi. Suke yaƙi mu yanzu mun gane su, kuma an muku bayani, kuma muna roƙon Allah ya kare mu kamar yadda kare manzon shi. Wallahu ya asimuka. Allah ya tsare mu dukan mu, ya haɗa kanmu, ya ba mu ikon tafiyar da wannan addini. Sannan wayancan mutanen su sufaha ne, wawaye ne. Abin da ya kamata mu yi, mu bi su da hankali da wa'azi mai kyau. In sun zo muna da wauta, in sun zo mu kuma mu zo musu da hikima. Allah ya ce zalika bi annahum qaumun la ya'qilun. Ba su da hankali, ba su da hankali. Ka san kare ya iya farauta ko? Ya san da zai farauta, amma yana da hankali? To farauta kawai suka iya na dola, amma ba su da hankali. Saboda haka mu bi su da lallashi da hankali. Sannan kuma Allah ya ɗora mu akan su, mun fi su yawa. Mu yi mulki, mulki na kirki, mu shiryar da su, mu taimaka wa kuma yan uwanmu wanda suke cikin su. Yanzu akwai wata baiwa Allah Ibo, ta fito ta ce ga abin da ake ƙoƙarin suna so su kashe musulman. Ya kamata mu shiga mu taimaka musu, mu ƙarfafa musu, mu gina musu manya-manyan masallatai a ƙasan masu kyau. Mun ga kai musu malamai suna zuwa suna musu wa'azi, kuma a dinga azurta su, a ga suna da kantuna masu kyau, domin shi ke jan hankali. Domin wani in nasi bai jawo shi ba, to duniya tana jawo shi. To san kuma Allah ya yarda wal mu'allafati ne qulubuhum. In an ce ga musulmi Ibo ko ga musulmi, kan mu bar shi da talauci, mu azurta shi, mu taimaka mishi a cikin mutanen shi. Sai kaga yana ta shigowa, za ka ga yadkhuluna fi dinillahi mai Afwajan. Allah shirya da mu. An yi mai?
Kawai kalmar ta rage.
Qutila illa an yuslima. Saboda haka in an zimmi ne ya zagi manzo Allah ko ya zagi Allah ba da abin da ya kafirta da shi ba, ana kashe shi. Amma ko da wancan ne, sai da ya zo aka ce, to kai ka zagi annabin mu. Kamar yanzu wannan da bora da ta yi wannan batanci, in an kamo ta a ce, to ke kin zagi annabin mu fa, ga haddi a kanki. Sai ta ce na musulunta, sa ce to shikenan, tafiyar ki. Allah shirya da mu.
Amin.